Abincin yake ci ba kura mai ido zaki ba. Dan kalle shi, sai zai kai abincin baki, sai ki kalle shi. Irin wannan kallon sai ya ji gane wai abincin ne yake kosar da shi ko wannan kallon ne yake kosar da shi. To kuna ci tare kenan. Ba wai sai kina ɗaukar cokali kina bashi ba, a'a, abinci na musamman zaki bashi. Yana kaiwa baki kina kallon shi, kina mai hira mai daɗi, hira mai daɗi. A irin nan gurin ake gaya wa mai gida abin da ya ƙare a gida. Mata suna wani abu da maza suke jin haushinsu. Namiji duk duniya ya tsani sai lokacin buƙatar abu a ce mai babu. Da famin shayi, au wallahi siga ya ƙare, yanzu zai ji ransa ya ɓaci. Ya yau me kuka nake so, ai ko wallahi tumatir ɗin mu ya ƙare, sai ya ji ranshi ya ɓaci. Idan kika ga sigan ki ya rage kamar saura gwangwani huɗu ko shinkafan ku ko kwanon ku, yana cin abincin nan zaki zo ki zauna kuna hira, kine mai hira mai daɗi. Allah sarki mai gida, rayuwa sai a hankali, abubuwa sai tsada suke. Yanda kaga shinkafan nan kwana nawa da siyo ta, wai ka san yanzu ba ta fi kwano uku ta rage mana ba. Haba wallahi Allah da ya kawo arziki a sai mana buhu guda a ajiye. Da Allah kin tuna mishi ko kin tuna mishi ba? Ya sani ko bai sani ba? Daga lokacin wallahi ba zai manta ba, yana kwansa yana samun kuɗi wannan abin zai siyo. Ina ba ta kun gane. Ana hira kai sai da ai ka san wata yayi, to shikenan in zai fita sai ya baki kuɗi. Ba kawai mai gida yan nefan na fa ni fa sun dame ni tun da zuwa. Mace abin da ake buƙatar ta da shi ke. A gidanmu ma ba na wanki, wallahi ba zan zo nan gidan in wanki ba. Gidan ku ba gidan ki nan gidan ki nan gidan aljanna ake nema a nan gurin. Idan ya kai wankin kayansa ga magari waje, akwai kayan da ya kamata ke ki wanke mishi. To irin wannan kayan lokacin da ake tambayar unguwa irin wannan lokacin ne. Kin mai wanki kin zo kina goge mai ko kina ninke mai yana zaune. Kina ɗan ninke kake kalle shi, kina kallon can gefe. Ai ai wallahi Allah kullum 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 ci gaba muke, kullum arziki karuwa yake. Me ya faru? Ina ƙawata wance ta haihu ba je ba suna wallahi. Kaga bebin nata ta turo mun kuwa kai kyakkyawa wallahi. Wai ta haihu wacce kika ce mun za ki bikin nan nata wallahi Allah. Wallahi sai tunani nake me zan ma ba ta ranar suna in kai mata barka. Na ce kai sai na ga kana da kuɗi ba zan ɗaura ma abin da Allah bai ɗaura ma ba. In na samu in kai, in ban samu ba in bar shi wallahi. Yanzu zaki ji yana cewa a Allah ya kai mu, haba ai ba zai gagara ba. Tun a lokacin an banki. Amma kawai miji ya zo zai fita kasuwa, ya ɗaura ƙafa zai fita. Au baban Ahmad, wallahi wallahi gobe fa in an jima fa za ni suna. Za ki suna? Wallahi ba za ki ba. To dan haka a gurguje da Allah masu kayan sauti suna jira na, na so a ce na zo da wuri gaskiya. Wataƙila ba wani lokaci da za mu ƙara haɗuwa da ita in mata irin wannan magana. Wataƙila ba ita kaɗai ba, ana samun wanda suke amfana. Don haka sai an kiyaye, sai an kiyaye. Ina ba ta kun gane. Ki taya mijinki. Akwai wani abu da na ga yanzu ana yaɗawa a social media, na ga abin ya ban dariya, wanda kusan shekara nawa ina magana akan irin wannan, kuna ji ai. Na daɗe ina magana akan irin wannan. Mace ko budurwa, ba ma mata aure ba ko budurwa, ki dinga farin ciki da farin cikin mijinki, kuma ki bakin ciki da bakin cikin mijinki. Abin da na gani yanzu yana yawo a social media, ɗan na gani wata ce aka yi wasa, an yi wasan final World Cup, wanda suka ci Argentina ne. Argentina ɗin kuma a cikinsu ɗan ƙwallon nan Messi yake. To shi kuma supporter Cristiano ne shi saurayi. An cire su kawai sai ta tura mai hoton Messi, ta ce da Allah, da Allah yaya hotunan wannan ɗan ballin nake suka turo mu. Kawai ce ke Ai kin san ba na ra'ayinsa, kin san in ma zuga ki aka yi, to wallahi ki je wanda ya zuga kin ya aure ki. Wallahi na fasa auren ki, kuɗin da na turo gidanku wallahi a dawo min da su. Har ranka kuma ya fasa auren wallahi. Me ya miki zafi? Ai in kika fahimci mijinki dan Barcelona ne, to maza kina dan wucewa sai kika ga wata riga an sa Barcelona, tsaya taya siya. Sai ya dawo gida kawai ya ganki da rigar Barcelona. Na'am, in 500 ya niyya baki kuɗin ce ba ne, wallahi 5,000 zai baki. Karuwar ki ce. Amma yana dan Barcelona ya da ya ganki da rigar Real Madrid, ai an samu matsala. Ba hirar ban nake ba, ina gaya muku gaskiya ne. In kika shigo in kika fahimci me mijinki yake so, kawai zama 'yan nan gurin, in dai ba saban Allah ba ne, in dai ba saban Allah ba ne. Kika ga mai gidanki ya shigo ran shaɓace, yana bakin ciki, ba a zuwa a tambaya a ce wai me ya samu, me ya faru ka, wani sai ya huce a kanki. Ba haka ake ba hajiya, bari in koya miki. In kika shigo kika gan shi ran shaɓace, kake ce komai, je kike ɗauko mishi ruwa. Ina irin kofin na tangaran, ka san mace tana son kayan kicin. In kana son ka ga rigima da mace, ka taɓa mata kayan kicin. To ya haƙuri, murmushin mijinki a gurin Allah ya fi darajar kayan kicin ɗinki gabaki ɗaya. Je ki ɗauko ɗan kofin na tangaran ki ɗebo ruwa. Sai kin zo shigowa ɗaki na ɗan irin kafitin nan da ake ajiyewa ɗan goge kafa, sai ki ɗan taka shi da gangan, sai ki ɗan zame, sai ki yadda kofin sai ya faɗi, sai ki kai su ba me ya faru? Haba, ba komai ma sai ya faru barin ka ɓace, tun na ya lalace, kana bakin ciki, ya za a yi komai ya tafi daidai? Waye taɓa mun kai? Mai gida. Daga nan wallahi idan yana da damuwa guda 100 ta dawo guda ba ta fi 20 ba. Kin mantar da shi, yanzu ya dawo kuma take ba zai ki ciwo ba ko ni ka banni ba ta ciwo na nake ba, ta farin cikin ka nake. Waye taɓa mun kai? Sojoji za mu ɗebo ko 'yan sanda,